Don Allah, bawan Allah, ka dubi kanka. Idan haka kake, to kana cikin thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. In dai kana jin kasala akan bautar Allah, baka jin nutsuwa a cikin bautar Allah, baka jin daɗi in ka zo sallah, baka jin nutsuwa, baka jin kwanciyar hankali, duk kwanciyar hankalinka sai in kana kallon fim, kana kallon bal, kana kallon kai kana wasa, kana ganin ana wasa, shine kake jin daɗi. Amma idan ana ibada baka jin daɗi. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Abu na biyu shine mutum a ja masa aya, a karanta masa hadisi, amma kaga ko kaɗan bai ji komai ba. Ya ji ana karanta Qur'ani, amma irin yadda kake ji ɗin shi ba ji komai. Shi da a kunna Qur'ani da a kunna kiɗi duk iri ɗaya ke ji. Wani lokaci ma gara a kashe Qur'anin baka kunna kiɗin ya fi jin nutsuwa. Sannan inda zaka zo wa idza qila lahu ittaqillah akhadhatu al-izzatu bil ism, da zaka zo yana wani abu kace ka ji tsoron Allah, a madadin sai ya ji wani iri. Wani fa zina ya zo zai yi fa, har ya samu damar komai ya kai ƙarshe, sai ta ce ka ji tsoron Allah kawai, shikenan sai ya zo masa. Kaga ashe imaninsa na zuciyar da yake bata kekashe ba, da aka ce ka ji tsoron Allah sai ya fasa. Tashi kamar wasa, sa kayanki, kuɗin da yana zai bata, ce gashi na baki saboda Allah, je ki. Kuma saboda Allah kawai ya fasa. Ina fata a gane yadda tasirin taushin zuciya ga in an ce Allah yake. Duk mutumin da yake da sauran imani, in an ce Allah zai canza. Amma wani akan tsiyarsa in ka ce masa Allah, to ka ƙara zuga shi ne kawai. To alamar zuciyar ta bushe ne saboda ba Allah a cikinta. Alama ta uku ta alamar mutum zuciyarsa ta bushe shine at-ta'alluqu za'idu bid dunya. A ga mutum ya ga zuciyarsa ta ta'allaka da duniya, komi duniya kawai, neman abinci, neman mulki, neman ɗaukaka, neman suna, neman boko, neman wace, duk wani abu ne na harkar duniya zai iya, ko menene zai iya yi akai. Amma in magana ce ta addini bata dame shi ba. Amma ana magana akan duniya, ko ina ne, ko za a je kumbo, ko za a je duniyar wata, sai ya je akan duniya kadai. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya kadai. To wannan alama ce ta cewa sun makasat qulubukum, zuciyarsa ta bushe kenan. Ya zama mutum duk wani abu da ya shafi harkar duniya shine akan gaba, amma maganar harkar lahira ba ruwansa da shi. To wannan zuciyarsa ta bushe ne. Sannan yana daga cikin abin da ake ganewa shine mutum ya zama, wato mutum zai iya auna kansa. In mutum ya je yana jin wahsha, ya riƙa jin duhu ko da a haske, sai rinka jin zuciyarsa ba ta masa daɗi kwata-kwata, shi bai jin daɗin wannan duniyar. Saboda Allah ya cire ai albarkar rayuwa da jin daɗinta a zuciyar wanda ya ƙi yarda da Allah. Sai zama koyaushe zuciyar mutum baya jin nutsuwa, ita jin tasha, kuma ko da wani abu na addini ne shi baya jin daɗi. Duniyar ya ji gaba ita, saboda asalin mumini baya jin irin wannan abun wallahi. Ko yana ciwo irin na Annabi Ayyub, zai rinka jin zuciyar ita tana nan tas da daɗinta, saboda ya san duk ciwon da ya same shi akwai wani da yanzu nasa ya fi wannan tsanani, don haka nasa akwai dama dama a ciki. Sannan duk ciwon da ya same shi, in shi mumini ne, ya san akwai amfani, ba a banza yake yi ba. Don haka wannan hope din. Sannan duk abin da ya same shi, ya san duk duniya in sun taru ba za su iya raba shi da shi ba. To wannan sai sa ya ji nutsuwa. Duk wanda ya ji baya jin irin wannan, sun maqasat qulubukum min ba'di dhalik, zuciyarsa ta bushe kenan.